Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan muka samu wani babban rahoto dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, ko kuma mu ce manya-manyan jarumai su biyu da kuma babban mawaki wanda ake matuƙar ji da shi a ƙasar Hausa, wato Nura M Inuwa kenan, da kuma wannan babbar jaruma wacce ake matuƙar ji da ita a faɗin ƙasashe guda biyu, wato ƙasar India da kuma ƙasar Najeriya, sannan kuma da wannan babbar jaruma wato wacce ake matuƙar ji da ita wato a ƙasar mu ta Najeriya a ɓangaren fina-finan Hausa, wato Momee Gombe, makwabciyarta kuma wato ita ce Rahama Sadau. Maganganu da yawa suna ta faruwa dangane da cewa wato Nura M Inuwa kamar ya ɗauko Daliba Gamo, inda wasu da yawa suke cewa wato yana mai da martani akan abubuwan da basu dace ba, kuma yana ɗauko abubuwan da bai kamata a ce ya ɗauko su ba, domin ya sani cewa wato bakin rijiya ba gurin wasan yaro bane, kuma ba gurin wasan makaho bane. Kuma ko ba kome ko ba a gaya ma ba, ka san da cewa waɗannan mata ba saninsa ba ne. Sai dai masoyansa suna ƙoƙarin cewa su ingiza shi, wato su tura shi rijiya mai zurfin gaba dubu, wanda kuma ya tabbatar da cewa idan har ya faɗa ba fa zai iya fitowa ba. A ko idan muka waiwaya ta wasu ɓangaren abokansa, abokan nashi kuma na ɓangaren fim, inda suka dinga ziga shi dangane da cewa ko da ya aure su ko kuma ko da ya aikata hakan, hakan fa ba wani laifi bane, kuma hakan ba wani abu bane, kuma hakan ba wani aibu bane. Kamar abu ne ma wanda za a iya cewa nasara ce a tattare da shi, kuma kamar abu ne wanda za a iya cewa abin alfahari ne a gurin wato jaruman fina-finai ɓangaren matan da kuma ɓangaren maza, kai har ma ɓangaren wato mawaƙa su ma kansu matan da maza. Sai dai a cikin masoyansa a ɓangaren mawaƙa na Hausa, inda suka ƙara da cewa su fa basu lamunta ba kuma basu goyi baya ba dangane da cewa Nura M Inuwa wato ya aure ɗaya daga cikin su, ballantana ma a ce ya aure su gabaki ɗaya. Da haka ba su da amina kuma ba sa goyon baya faruwar wannan abubuwa. Idan muka yi waiwaye a ɓangaren abokan da suka dinga bashi shawara, abokan suna da yawa, kuma a yanzu ga sunayensu a rubuce, inda za mu fara lissafo muku su kamar haka, inda wasu suka bada shawarwari na arziki, wasu kuma suka bada shawarwari na tsiya, wanda shawarwarin bai kamata ma a ce Nura M Inuwa ya yi amfani da waɗannan shawarwari ba, domin za su kai shi ne kuma su baro shi a inda bai dace ba. Sai dai kafin na mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina wayanda suke harkar comedy, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ku sani cewa YouTube shi kaɗai ne yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya. Kuma YouTube shi kaɗai ne yake taimakawa dukkanin wani mawaƙi da wani ɗan fim har ma da wani ɗan comedy. Da haka ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai kasuwancinka za su ƙara haɓaka, kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka samu kwastomomi a ko'ina, musamman ma talla a YouTube channel da gidan talabijin da kuma fina-finanmu namu na Hausa. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata mai hajarsa, ya sani cewa zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ya mace. Ku sani cewa ku kanku nesa ta riga ta zo kusa, domin mu tallata muku baiwa ku, ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar nambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren Nura M Inuwa da kuma wannan manya-manyan jarumai mata, wato Rahama Sadau da kuma Momee Gombe, inda maganganun suka yi tsamari dangane da cewa har ya danganta da shawarwari. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda za ta kasance kuma domin jin abubuwan da za su faru.